Barkanku da kasancewa a cikin wannan YouTube channel tamu mai albarka. Yau za mu yi muku bayani ga wanda account ɗinsu na Facebook mutane kamfani suke rufe musu suke haƙura. Yau cikin ikon Allah za mu yi muku bayani akan yanda mutum zai gyara account ɗinsa kowane kala ne na Facebook ko da an yi ma disable ɗinsa. Idan suka nuno ma haka, abin da za ka yi farko, sai ka danna wannan get started. To yanzu misali wani idan suka turo ma haka, wani za ka ga sun ce ka sa Gmail, za su tura ma code. To idan haka suka nuno ma, sai ka danna fix now ɗin nan, za ka danna. To haka suna nufin account ɗin ake buƙatar a ƙara wa tsaro. Ka gani yanzu misali nan sun buƙaci na ƙara wa account ɗina tsaro. To don haka akwai buƙatar na sa masa security kamar kala huɗu. Bayan wancan code ɗin da na notification da na wanda za su bani code ne saving ɗinsa. To ni yanzu na sa account ɗina guda uku, amma ba na notification wanda za su na sanar da ni, wanda code ɗin ne zan yi amfani da shi a duk lokacin da zan shiga. To shi ne ya sa dalilin da ya sa suka rufe min account ɗin. To yanzu tunda sun bani dama nan, zan danna gun nan ƙasa. In ka danna zai loading, sai ka jira shi ya gama. Yawwa, yanzu haka yana loading. Shi ne nan suka sa "Select a security measure". Ka zaɓi hanyar da za ka sa security, sai suka ba mu option guda uku. Sai shi ne suka sa authentication app na application, wanda za ka yi amfani da application, use an application like Google Authentication, wanda za ka yi amfani da application wajejen bi account ɗin naka tsaro, ko kuma nan text message, wanda za su turo ma saƙo ta layinka a duk lokacin da za ka shiga wannan ɗin account ɗin. Sai kuma nan security key, wanda za ka yi amfani da key haka misali security na wayarka ne, use a physical security key to help protect your Facebook account from authentication. You won't need to enter a code. To yanzu misali mu yanzu sai mu abin da za ka yi farko, gaskiya kada ka ɗau na farko na ɗaya da na biyu, ai na ɗaya da na uku ɗin nan, ka ɗau text message. Sai ka taɓa use text message kamar haka. Yawwa, yana tafiya saboda yawwa